To jama'a, magana da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya faɗa ita ce ta ɓata rayuka da dama daga cikin 'yan Najeriya, har suke nuna alhinin sakamakon wannan magana da ya faɗa.
In Allah ya yarda, gwamnatin Muslim Muslim za ta sake ci ma. In Allah ya yarda, wanda za su tsaya din akwai Ahmad Bola Tinubu, akwai Kashim Shettima, da ikon Allah. Allah, duk shaidan da yake so ya raba su, Allah ka kawar da shi. Allah ka taimaki wayannan bayi naka. Allah ka rushe masu neman raba kansu. Ya za mu zo mu yi wahala, kuna mana munafincin banza. Kuna mana munafincin banza. Allah ya ba mu shugabannin
Kamar da kusan fa 'yan kwanakin baya ya ce baya nadamar zaɓar Tinubu da yi. Ya ce har abada Muslim Muslim ticket, domin Tinubu ya yi abin a zo a gani, bai canja kuɗi ba kamar yadda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya yi. Inda har ta kai a lokacin da ya kai ziyara a Government House na Bauchi, Bala Muhammad ya tuƙe shi yana masa nasiha. Yake ce masa ya ji tsoron Allah, ya daina faɗin waɗannan maganganun, lura da cewa talakawan Najeriya suna cikin matsanancin hali. To a lokacin da Bala Muhammad ya masa wannan maganganun, ba a sake jin ya faɗi wasu maganganu ba sai a halin yanzu. Inda yake cewa fa har yanzu yana goyon bayan Tinubu kuma baya regretting game da abin da Tinubu yake yi. Amma shin me ra'ayinku game da waɗannan kalamai na malam? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.